Yawa ba ma ɗaukar ‘'ya'ya mu kai su domin a yi musu tarbiyya sai sun fara kangarewa a gidajenmu. Haka ne ko ba haka ba? Sai yaro ya fara biye-biyen layi, ya fara wa abin nan hauka da yaran anguwa, ya fara shaye-shaye, ya fara fanɗarewa, sai a kinkimo shi, sai a kawo wa ya sayyadi. Ta ce, ya sayyadi, wannan yaron da Allah a kula mana da shi, a saka masa ido, bayan an bar shi ya lalace tun a gida. Yanzu kun ga Anas kafin mamarsa ta kai shi gaban manzan Allah, cewa ya iya karatun Ƙur'ani, ya iya rubutun Larabci. Da Allah wa ya koya masa wannan? Mahaifiyarsa. Tambayar a nan shine, darasin a nan shine, na farko, ke yanzu wanne mataki kika taka a karatu da zaki iya yi wa ɗanki wani abu kafin ki kai shi gaban malami? Ita dai mahaifiyar Anas gashi ta samu ta yi, dan da bata iya ba da ba za ta koya masa ba, domin Larabawa sun ce faqidu shay ala yu'tihi, wanda bai da abu baya ba da shi. Haka ne ko ba haka ba? Tambayar shi ne, ke wannan tarbiyya kika yi, ko kuma a'a kin bari sai ya fara kangarewa, ya fara fin ƙarfinki, sannan ki ci kuikuyahi ki kai shi gaban malamai, ko ki kai shi islamiyya, ko ki kai shi boarding school, ki ce a nan ne za a gyara miki shi. Yau da yawa mata sun wayi gari suna son ‘'ya'ya, soyayya ta yi yawa, suna ƙaunar ‘'ya'ya, ƙaunar ta yi yawa, irin ƙaunar da ta kai ba sa iya tsawatar musu, kuma ba sa iya nuna a tsawatar musu. To gashi dai mahaifiyar Anas ɗan Malik ya zo a ruwayo ingantattu cewa kafin ta kai shi gurin Annabi sanda ya iya karatu, ya iya ainihin wato rubutu.